Mawaƙin Hausa Dauda Kahutu Rarara a wannan karan wanda batunsa ya karaɗe duniyar yanar gizo. Wasu daga cikin al'umma na cewa a duniyar mawaƙar Hausa rankatakaf babu kamar Dauda Kahutu Rarara, inda wasu ma a wani ɓangaren suke kwatanta mawaƙin da tsohon mawaƙin Hausa wato Dr. Mamman Shata. To hakan ya sa shirin Gari Ya Waye mun garzaya lungu da saƙo inda muka ji ta bakin wasu daga cikin masu sauraron waƙoƙin Hausa na zamani game da yanda wasu ke kwatanta mawaƙin Hausan Dauda Kahutu Rarara da kuma tsohon mawaƙin Hausa marigayi Dr. Mamman Shata. Ga yanda tattaunawar tamu da al'umma mabambanta ta kasance.
Sunana Aminu Ibrahim Bauchi. Rara ya fi Shata domin ni a tarihi ban taɓa sanin shugaban ƙasa ko wani gwamna da ya tashi ya yi wa Shata tafi saboda ya yi mai waƙa, waƙa ta yi mai daɗi. Sannan idan ka kalli yanayin waƙoƙin Rara da yanayin waƙoƙin Shata, su Shata mutanen dauri ne, waƙoƙin suna yin su kawai waƙar zube haka. Amma ka ga yanzu waƙa ake da ƙafiya, wanda wannan waƙa da ƙafiya gaskiya sai an haɗa da ilimi, dole sai kana da ilimi zaka iya yin ta. To idan ka kalli wannan abu yanda Rara yake ɗaukar duk abin da ya ga dama ya sarrafa ya yi waƙa da ƙafiya kuma abin ya yi daɗi. To gaskiya ni a ra'ayina ni ma a yanzu dai to Rara ɗaukakarsa ta fi ta Shata a waƙa. Ko da bai ji dai ai ya yi ta, kuma su wanda suka san Yarabancin sun fassara sun abu ne ya ba shi yayi, maganganu ne na yabo. To amma wannan abun da abu biyu ya sa na sallama wa Rara. Na farko, auren da ya auri wannan yarinya da yake tare da ita, wannan abun yauwa, wannan abun ba ƙaramin kankaro darajar ta yi ba. Sannan wannan waƙar da ya yi a Katsina, ya tsaya ya tsara waƙa da Yarbanci kuma aka fassara mana waƙar muka ji inda kai aka yi wa wannan waƙar da Hausa, lalle dole ka tafa. Shi yasa Tinubu ma ya tashi ya taka ba.
Sunana Shitu Lawal. Shata gaskiya mawaƙi ne irin na da. A gane? Inda za a samu bambanci lokacin da Shata ya waƙe-waƙen shi, lallai babban mawaƙi ne, ya kai mawaƙi. Haka shi ma wannan zamani da muka zo na wannan lokaci, haka shi ma Rara waƙa shi ita ma tana daga cikin manyan mawaƙa wanda suke tashi yanzu. Amma hakikan Shata tsohon mawaƙi ne kuma duniya ta san shi shi ma fiye da yadda ba a zata ba, kuma waƙoƙin shi kuma suna ba da ma'ana yadda ya kamata. Da wanda za a rubuta ya duba ya yi waƙa, da wanda kawai shi kan mai take a ƙwaƙwalwar shi kawai yana yi, ai kaga da ɗan bambanci. Saboda haka shi Shata kowa ya san waƙa shi ita sabka kawai take, ba wanda za a rubuta ba ne. A gaskiya da sauran shi. Gaskiya da sauran shi gaskiya.
Sunana Usman Muhammad Lawal. A magana ta gaskiya, mai laya yake yayi mai zamani. Rarara a irin wannan lokacin ba shi da abokin tarayya. In dai a batun waƙa ne ko batun kuma ɗaukaka, farko ita ce ɗaukaka lokacinsa ne. A yi haƙuri a bawa Rara lokacinsa. Akwai lokacin da za ka zo ka samu Rara ma ƙila akan kujera a zaune da carbi a hannu, an riga an wuce lokacinsa, wasu yara ne ke yi. Amma a yanzu magana ta domin Allah, a duniyar ɗaukaka babu sama da Rara kowane mawaƙi. In ka kalli waƙa wai Rarara ya yi aron yare ne, dama Bahaushe ne. Waƙa Rara ko kalmar Turanci baya sawa sosai a cikin waƙoƙinsa, saboda me? Saboda shi zallan Bahaushe ne, mawaƙi ne na Hausa. Saboda haka idan wannan batun ɗauko yare aro yayi, kamar yadda Hausa dama ko kai kana ikirarin ɗan tsumburbura ne kai saboda Hausa, ai kana aro yare na Turanci a cikin Hausa kai amfani da shi. Bokiti ba Hausa ba ne ba, bucket ne ka ɗauko. Akwai abubuwa da yawa da kake ɗauka, kofi ba sunansa kofi a Hausa ba, kaga Turanci ne ka aro. So don haka Rarara ya amfani da gogewa ne ta ya zai yi convincing ɗin wanda yake wa waƙa saƙon ya je gare shi, domin ba jin Hausa yake ba. Idan wasu ne 'yan uwansa Hausawa wanda ke tare da shugaban ƙasa suka ji waƙar, to duk yanda za su ji ta yi musu daɗi bai yi da shi shugaban ƙasa ya ji waƙar ba. Hatta kai ga shi wanda ake yin don shi ya ɗaga hannu yana tafa masa kamar wani an yi abu a cikin ajin primary. Saboda Allah, magana ta gaskiya, in dai batun abin da ya dace ne tsakanin da Allah, Rara ya yi fice.
Ya ka kalli yadda wasu ke haɗa shi mawaƙi Rarara da zamanin da kuma Shata ya marigayi Shata?
To gaskiya ne, mai laya ya kiyaye mai zamani. Shata tsohon mawaƙi ne. Asali ma waƙoƙin Shata sarakuna yake wa. Shata ba sai katin baɗa yake ma waƙa ba. Kana da kuɗi da baka da kuɗi haka zai ma waƙa. Duk ƙanƙantarsa in ya ga dama, duk ƙanƙantar ka in ya ga dama, Shata zai maka waƙa. Amma Rarara a wannan lokacin da Shata zai dawo a rayuwarsa ya ga Rarara, wallahi shi ma sai ya bi. Domin mai magana ta gaskiya, Rarara mawaƙi ne na zamani. Allah ya kawo shi zamani ne, Allah ya kawo shi kuma mawaƙi ne a zamani. Shata kuma ya yi nashi ya gama.
Fatan za ku ci gaba da bibiyan mu a cikin shirin Gari Ya Waye, za mu kawo muku ɓangarori daban-daban a duniyar nishaɗi. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari Ya Waye. Nishaɗi da muka kawo muku, Ladan kaji olori.
To ai a daidai wannan gaba, tunda mun ga wannan rahoto, za mu garzaya ne ga masu kallo da sauraro.